Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amma kafin in ci gaba ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗaura. Halaccin Sarauta kashi na 12. Yusuf ko tun yana jira ya ji ba zai iya ba, kuka yake yi wiwi. Sufyan ya fara lallashinsa, amma duk da haka Yusuf ya gaza ya daina kukan, yana cewa, "Aliya, ki tashi, na miki alƙawari ba zan ƙara shan wani abu ba. Aliya, na natsu, na daina duk abin da nake yi. Aliya, wallahi ina son ki." Dukan kansa yake yi. Jin abin ya dawo sumbatu ya sa Sufyan ya bashi gu. Anty Abuja da Inna da kuma 'yan uwa kakanni duk su ma sun zauna ana jira likita ya fito ya ce an sa mata lafiya. Binizi ina tsaye gefe ina ta addu'an Allah ya sa a yi aiki lafiya. Bayan awanni kaɗan sai gashi likita ya fito, sun bazama kan shi kamar za su cinye shi. A nan ya buƙaci Sufyan ya zo, nan da nan Yusuf ya ba su likitan zai yi magana. Sufyan ya ce ba damuwa, ana tare. Bin su suka yi ofis suka zauna. A nan ya ba su da bayani an yi aiki lafiya alhamdulillah, jikinta kuma ya karɓu, yanzu bata tashi ba, don Allah duk wani abu na tashin hankali kar a yi a gabanta. Sannan ina ga kar a gaya mata wa ya bata kidney ɗin shi yanzu har sai ta warke. A nan Sufyan da Yusuf suka mishi godiya, sannan ya musu bayani akan akwai nurse da za ta zo ta musu magana. Suka fito a haka, sannan Inna ta miƙe tare da tambayar Sufyan cewa an yi lafiya. Ɗakin Abdullahi ya nufa don su yi magana. A nan ya ce masa ai an yi aiki lafiya amma bata farka ba. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ina roƙon alfarmarka." Na me fa? "Don Allah ka samu ka yi wa Yusuf magana da duk wanda ya san maganar nan, wanda ka san zai iya faɗa wa Aliya. Don Allah kar a faɗa mata ni ne na bata kidney, a ce saya aka yi. Amma ka san dole ta sani ko? Tunda yanzu ba kamar da ba, dole kana yawan zuwa asibiti, maganan gari baya ɓuya. Ni dai kaman wannan alfarman a bari sai bayan raina a faɗa mata. Don faɗa mata yanzu zai sa ta fara bin diddiki. Ba na son ta gane cewa ni ne masoyinta da na guje mata." "Ba guje mata kai ba, ita ta guje maka, ka daina faɗan haka." "A'a, ni dai don Allah kar a faɗa wa kowa, maganan nan ta wuce, kar ta sani." Da haka Safwan ya yarda. Bayan fitowarsu ya kira Yusuf ya masa bayani, amma ya ɓoye masa dalilin da ya sa Abdullahi ya yi haka. Shi dai Yusuf ya san cewa Abdullahi na son Aliya ne, in ba haka ba ba zai taɓa ba da wani fanni na jikinsa ba. Ya zaɓi mutuwa akan rayuwa. Da haka Sufyan ya bar shi, har zai fita ya ci karo da wani likita wanda haushinsu yake ji lokacin akan me za su samu yadda Abdullahi ya ba da jikinsa ba gaira ba dalili. Ya makalo likitan tare da tambayar shi dalili. Likitan yana neman hanyar ƙwacewa kar ya mutu don numfashinsa ɗaukewa yake yi. Da ya ga zai wahala ya ce, "Gimbiya Falmata ce ta hana mu har kar a bada." A hankali ya saki wuyan tare da cewa, "Me ka ce?" "Gimbiya Falmata ta aiko da wasiƙa akan duk wanda ya cire wani ɓangare na jikinka a bakin aikinsa." Sake shi yayi ya bar corridor ɗin, mota ya nufa, yayi wani wawan birki ya yi hanyar fada. A yayin da ya isa ƙofar gate ɗin, su kansu dogaran sai da suka matsa mishi sun ga yadda ya shigo da motar. Aka buɗe, ya bar motar da makulli a jiki, ya shige cikin gida a birkice. Fannin Falmata ya nufa a harzuƙe. Dogarai da suka ƙofan suna ganin shi suka matsa masa don yadda ya zo kamar guguwa ne ta kawo shi. Tana zaune a falo riƙe da waya a kunnenta. Ya shigo fuskan shi a ɗaure. Ba ta ganin shi haka ba, tuni ta sha jinin jikinta, ta tabbata an gaya mata. A gajiye ajiye wayan sai tana kallon shi cikin haushi da zafin murya ya ce, "Ina son ki bani hujjanki na shiga rayuwata. Ki bani hujjanki na takura ni da yake yi." Ta yi duk ta tsorata. "Baka yi girman da zaka yanke wani hukunci da kanka ba. In ban da dolanci irin naka na ɗan fari, ta yaya zaka cire wani fannin jikinka a matsayinka na ɗan sarki, sannan kuma sarki a nan gaba, ka ce zaka ba wa baiwa?" Murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo. "Yanzu na fahimci inda kika dosa. To ina so yau ki sa a ranki baki da ɗa, sarki kuma kike, ki nemi wanda zai zama zai miki cika miki burinki. Baiwa ita ce ta nutsar da ni, ta Gaya min gaskiya wanda ke kika gagara yi. Yana faɗin haka ya juya ya fice. Ji ta yi kamar ya watsa mata ruwan zafi, salati ta yi tana riƙe ƙirjinta. Yau ɗan cikinta shine ke mata gori. Har ya zo corridor ya ga Jakadiya, ya san ita aka aika ta faɗa saƙon. Da ya maƙaro wuyanta wani ƙara ta saki domin a matsanancin za ta leƙa lahira ne. Da ƙyar dogarai suka karɓe ta, suma ya koma a kansu, a ƙarshe riƙe shi aka yi don abin ya fara dawowa kamar hauka. Kuka ya kwanta wiwi yana yi a ɗaki, tun da ta haife shi bai taɓa da halayensa irin na ranar ba. Ya yi wadarar da halin mahaifiyarsa, a kan me yasa ba za ta koyi nagari ba don ita ma nata su zama nagari. Matar Abdullahi ta farka, jikin nata ya ɗan yi sauƙi, ga cikin laulayi ne, duk ta zama kishin mijinta ya shiga ranta, duk da ya mata bayanin cewa a ran shi na mutane ne ya ba da nasa, to ita tambayan a nan shine ya san guda ɗaya ne gare shi, me yasa zai ba da ɗayan? Yana nufin zai mayar da ita ƙaramar bazawara? Lallai ma duk ta bi ta damu. Jira take yi ta warke don ta sauka masa farilla da mustahabban rashin mutunci. Aliya sai 11 na dare ta farka, da salati ta farka, tuni Sufyan ya riƙe su, kowa ya nufo gun, dama Abdullahi na asibitin sai Inna. Sufyan kuma yana can shi da abokinsa. Buɗe idon ta yi ta ga Sufyan a kanta, duk ya rame ta yi ya yi ƙashin wuya. Leɓenta ya bushe, idonta ya kumbura ya yi ja, ya riƙo hannunta yana murzawa idonsa fir a kanta. Da ƙyar ta ɗan murmusa sannan ta buɗe baki za ta yi magana amma ta kasa. Ya ce mata ta yi shiru kar ta yi magana, Allah ya ba ta lahiya. Inna ma sai faman tofa mata addu'a take. Ta ƙi matsawa, daga baya kuwa ta miƙe ta ɗaura alwala ta fara sallah. Tana addu'an Allah ya tada kafaɗun Aliya. Bacci ne ya ƙara kwasan Aliya sannan ta zauna a gefe, shi ma ya gyangyaɗa sai asuba da ya yi kiran sannan ya miƙe ya tafi ɗauro alwala ya nufi masallacin asibiti. Inna kuwa a ɗakin ta yi sallah. Aliya sai ƙarfe 10 ta farka, Yusuf shi ma ya shigo amma kana ganinsa ka san yana cikin damuwa. Idonsa raɗau-raɗau ya kumbura. Ya zauna gefenta, ita ma kallonsa take yi, ya riƙo hannunta jikinsa ya yi sanyi. Ita kuwa zafi kamar wuta. Ba ta yi magana ba har lokacin ta gagara magana. Yusuf kuwa shi ya za a cire zafin ya koma kansa da yake yi kowa farin ciki. Ya zaro mata idanu lokacin likita ya zo duba ta, don haka suka fita ba su wuri. Dawowarsu ɗakin bayan likitan ya gama, Yusuf ya zauna gefe can dai Aliya ta daure sannan ta ce, "Wa ya ban kidney ɗin shi?" Bai amsa tambayan ba ya ce, "Ya jikin naki? Kar ki ƙara magana." Ba ta ƙara cewa komi ba, tana tunani ne ta ga waye ya bata. Ta ga Yusuf garau, don haka ta san ba shi ba ne. Safwan ma ta gan shi ta san ba shi ba ne. Ta ga Inna, ta ga Antin Abuja, duk sauran tsofi ma, don haka ta cire su a lissafi, sai kawai ta sa a ranta na siyarwa aka saka mata. Nan ta fara addu'an Allah ya saka da alkhairi wa duk wanda aka sama kidney ɗin shi. Yusuf ya ƙi matsowa a gefenta, ita kuwa idonta zur a kansa, shi ma hakan ji yake yi kamar ya haɗiye ta. Inna ne suka shigo amma duk da haka Yusuf ya ƙi matsawa, sai dai kowa ya ganta daga nesa. Safiyan da ya shigo ya gan shi ya san me yake ji, don haka ya ja shi da ƙyar ya ce ya je ya huta. Ganin Safiyan ya dage ya sa Yusuf ya nufi ɗakin likitan. Ran shi ya ɓace ya tuɓe da tsohon ɓacin ransa. Likitan ya zaro ido don ya ji labarin Yusuf ya san me suke aikatawa, don haka tuni ya shirya da zuwansa. Zama ya yi a kan kujera sannan ya ce masa, "Ina so in fara jin bayani daga farkon me ya same ni, me kuma kuka shuka da Gimbiya kuka min ƙarya." Ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Yarima, duk abin da ya faru ka ɗauke shi ƙaddara, tun asali da na duba ka, kai kanka baka da isasshen lafiya. Abubuwan da kake sha sun ɗan maka lahani kaɗan. Kidney ɗinka ba su da lafiyar da za a ba wa wani. Ana cikin haka kuwa mahaifiyarka ta isar da saƙon kar mu cire, da fatan za ka fahimce ni." Yusuf bai ce komi ba, ya tashi ya nufi kanshi. Fitsari ne likitan bai yi a wando ba domin ya mugun tsorata. Yusuf ya riƙo kwalar rigar sannan ya ce, "Daga yau duk abin da ya fita ya shafi Aliya babu wasa a ciki. Ina so ku san da haka." Juyawa ya bar ofis ɗin.
Ɗakin da aka kwantar da Abdullahi ya nufa, idonsa biyu yana so a sallame shi amma likitan ya ce ba yanzu ba, sai ya ƙara samun sauƙi, don haka duk asibitin ta hau masa kai. Yau 'yan biyu ne Hassana da Usaina suka shigo, kowacce ta ci kwalliya. Ɗakin da Abdullahi yake aka nufa musu suka gaida shi da jiki. Sannan suka ajiye ledar hannunsu. Yusuf ya fita lokacin har za su wuce. Abdullahi ya ce, Ku ci gaba da ledan ku mana ku gaida Aliya. Husaina kamar ta ce a'a, amma ta ɗan kunyata Abdullahi, don haka ta ce masa to. Ɗakin da aka kwantar da Aliya suka nufa, idonta biyu ba kowa a ɗakin sai Inna. Suka gaishe ta kamar abin arziki sannan suka nufo gadon. Aliya Hassana ta gaida ta yayin da Husaina ke miƙa mata saƙon harara. Aliya murmushi ta yi don ta san dalili. Can dai Husaina ta kalle tare da cewa, amma kin san Yarima ya yi asarar kuɗin tara. A ce wannan zai cire sauran ƙoda ɗin shi ɗaya ya miƙa mata da sunan soyayya. Mayya duk yaran sarki kin mamaye. Inna ce ta nufo kansu tare da cewa, tare da katse su, ku yi haƙuri, ba a son ɗaga mata hankali. Aliya ce ta katse ta tare da cewa, wane Yarima? Hassana ta ja tsaki tare da cewa, wanne kuwa? Abdullahi mana, don kin raina mutane hankali. Wani nauyi ta ji a kanta kamar an ɗora mata dutse. Fita suka yi a ɗakin suka bar ta da mugun zuciya har cikin ranta. Ta tsorata kwanyanta ta fara caji. Ta san haka kawai mutum ba zai cire ƙoda ya bayar ba. Wani zuciyar ta ce yanzu haka tsabar zumunci da ke tsakaninku ne. Har ta bar maganar a haka, sai kuma ta tsorata da ta ƙara tunawa sun ce guda ɗaya ta rage masa ya bayar. Inna ce ta riƙe ta ta kwantar da ita, amma Aliya ta gagara kwanciya. Duk ta tsure, hankalinta ya tashi. Tuni ta miƙe a tsaye tana cewa, Inna, ni kam ko dai zan fita ne, ina yaya? Duk a gigice take, hakan ya sa Inna ta roƙe ta tare da cewa, kwanta, bari in kira miki yayanki. Fita ta yi don ta nemo Sufyan. Bata gan shi ba, don haka sai ta yi magana da nurse da ya zo don su duba mata jikinta. Shigowa da suka yi jikin Aliya duk ya rikice saboda tsorata. Sosai nurse ɗin ta riƙo ta, ita kuwa duk ta gigice, da ƙyar aka kwantar da ita. A irin wani kuka take mai shiga zuciya tana kama jikin Inna. Inna, ki taimaka ki nemo min yayana. Bata san meye matsalanta ba, amma ta tsorata, ba shiri ta fita. Duk da bata san tabbacin ko za ta ga Safwan ɗin. Filin asibitin ta nufa. Ta zagaya bata gan shi ba, don haka ta koma ta ɗakin Abdullahi ta nufa. Ganin shi a zaune ta rikice ta ce, Yarima, ina Sufyan? Ka taimaka ka nemo shi, mun shiga uku Aliya. A gigice ya miƙe ya cire kalulan hannunsa sannan ya ce, mu je. Da gudu suka nufi ɗakin Aliya. A lokacin Aliya ta bangaje nurse ɗin tana cewa a kai ta gun Sufyan. Abdullahi ne ya kamo ta ya riƙo hannunta sannan ya ce, Aliya, ki kalle ni. Kallonsa ta yi a gigice ta ruɗe, amma yadda ya zura mata ido tuni ta ji wani natsuwa ya shigo mata ya kwanto mata. A hannunta na ɓari ta ce, Yarima, shh, kar ki magana, ki yi shiru. Shirin ta yi kamar yadda ya ce, addu'a ya tofa mata sannan ya ce wa Inna insha Allahu ba za ta ƙara firgita ba. Zama ya yi dirshan a gabanta. A cewarsa sai Safwan ya zo zai tafi. Wata nurse ce ta shigo tare da roƙonsa ya koma. Ɗaura fuska ya yi kamar ya ga amalanke mala'ikan mutuwa, yana cewa ba inda zan je, kuma kar ta nemi takura shi. Hakan ya sa ta fita don ta tsorata. Inna ta miƙar da shi ta fice, amma ya ƙi yarda. Tuni ta fara nadamar kiransa, amma Abdullahi ya kafe. Aliya kuma tana jingine a kwance tana ta tunani, ta rasa ta yaya za ta tambaye shi, in kuma ya bata da zuciya ɗaya ne fa, ya za ta yi? Wani irin nauyinsa take ji yanzu fa, duk gadaranta akwai kidney ɗinsa a jikinta. Ita damuwanta Sufyan ya zo ta tambaye shi gaskiyar lamarin. Sun fi minti 30 a haka kafin ya shigo. Shigowarsa ya samu Aliya ta yi bacci, Abdullahi na gefenta. Tuni ya matso kanta. Kai da baka da lafiya ka zo gadin wata mara lafiya? Kai nake jira ka dawo. Firgita ta yi, shi yasa nake hakan. Safwan ne Safwan ne ya ja shi suka nufi ɗakin da aka kwantar da shi, sannan ya dawo ɗakin da aka kwantar da Aliya, sannan ya zauna. Cikin mintuna kaɗan sai ga Bilkisu. Dama Sufyan ya roƙa a barta ta fito don sun fi sabawa da Aliyan, ya kula ta amince. Shigowar Bilkisu dole ta jira Aliya ta tashi bayan farkawanta, lokacin Sufyan ya tafi gun Abdullahi. Aliya na ganin Bilki ta wangale baki, sannan ta ce zuwan ta ba na banza ba ne. Bayan Bilki ta mata jajen ya jiki, sannan ta miƙa mata wani takarda tare da cewa duk abin da kike son sani yana cikin nan. Allah ya bada sa'a. Ba shiri ta fice don tsoro take ji. Aliya ta faki idon Inna ta saka ta cikin bargo ta ɓoye, sannan ta koma ta kwanta. Can dai ta miƙe ta saka a kan katifan ta mayar ta kwanta. Bayan sun watse da daddare an barta da Inna, wacce ta buɗe baki sai bacci take, ta ciro takardar ta buɗe. Hotuna ne tsofaffi da kuma wani abu ɗan ƙarami. Mahaifinta ne da Alhaji Hamidu, mahaifinsu 'yan biyu, sai kuma sauran biyun su uku da mahaifinta da wani wanda take kyautata zaton cewa shine ɗan biyun mahaifinta Husaini. Sai Alhaji Hamidu. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, ta mugun tsorata. A saninta ta ce Bilki ta bincika mata a alaƙar Alhaji Hamidu da fadan gidan, kusancinsu, ta bakin tsofaffin bayi da suka san kan gidan. Ƙarshe kuma ga abin da Bilki ta kawo mata. Ta san Bilki ba ta da makaranta ko ilimin da za ta yi wannan binciken ba. Dole akwai wanda ya san sirrinta. Waye to? Sufyan? In har shi ne to ba zai ba wa Bilki ba, da kanshi zai ɓoye. Abdullahi? Ta san Abdullahi ba zai taɓa kawo aikinta ba, don bai gama sanin alaƙar da Sufyan ba balle abin da ya kawo ta. A tunaninta Abdullahi bai san cewa ita ƙanwar Sufyan ba ne. Yusuf? Salati ta yi, tabbas Yusuf ne, shi ne kaɗai namijin da ya san sirrinta, amma me yasa ya kai mata? Nan ma dai ta gode Allah da damuwanta, burinta ya cika. Yanzu dole ta sami hanyar da Alhaji Hamidu don ta ga bakin shi me ya sani, don ta ji ta bakin su me ya sani, tunda duk shi ne mafi kusa a cikin su. Bata yi bacci ba har asuba. To masu sauraro, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ci mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.